Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallo da saurare ko ina cikin faɗin duniya. Barka kowa da warhaka da wannan lokaci da kuma sake kasancewa da mu a cikin wannan tashoshi namu na Shamsu Shagon Niga TV da kuma Alamin Sokoto TV ko Gidanmu Arewa. Barka ku da sake kasancewa da mu a cikin wannan shirin namu na Sharhin Dambe. Shirin Sharhin Dambe shiri ne da kan zakulu muhimman batutuwa kuma mu yi muhimman bayanai. Muna yin sharhi akan damben da ya riga ya gabata, mu yi kuma hasashe akan damben da aka sa gaba. Haka zalika mukan ɗauko muhimman wasu abubuwa da sun ka shafi harkar dambe masu tasowa ko waɗanda sun ka wuce da niyyar faɗakar da mutane akan irin waɗannan abubuwa. Kamar koyaushe ina tare da Shamsu Shagon Hassan Niga, matashin mai sharhi akan dambe. Shamsu, muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Koyaushe da ina mai mata ana fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Ina muku fatan alkhairi.
Sunana Al'amin Sakkwato, kamar koyaushe ni zan jagoranci gabatar da wannan shiri. Ina amfani da wannan dama don miƙa godiyarmu ta musamman ga ilahirin masu kallon mu na faɗin duniya, masu ba da shawarwari, masu yin gyara idan an yi kuskure, haka zalika da masu yin fatan alkhairi. Godiya ta musamman kuma ga ilahirin masu kallon mu waɗanda sukan tallafa don ganin shi wannan shirin ya zo gare ku, waɗanda suna a wurare mabambanta daban-daban.
Wannan gaskiya ne.
Kama daga Najeriya, ƙasar Libya, Saudiya, Nijar, Chadi, Kamaru, Ghana, India, kai ko ina cikin faɗin duniya wannan shirin yana zuwa.
India.
Ƙasar United States of America ma muna da manya-manyan masoya.
New York. Akwai New York.
Ba za mu kama sunan su duka ba, amma kowa da kowa muna yi masa fatan alkhairi.
Alkhairi da kyakkyawan zato.
Musamman akwai Alhaji Sa'idu na garin Maiduguri.
Maiduguri sosai.
Akwai Alhaji Nafi'u Dogon Dila na garin Gusau, akwai kuma Alhaji Ali Mai Zinari Gwagwalada, akwai Shamsu Gwammaja da Kabiru Kano, haka zalika akwai Alhaji Musa Mai Agogon Hannu, Baba Ahmadun Gari Mai Mota da dai sauransu.
Na garin Gusau. Da Hamisu Katsina. Na ga jinjina ga Hamisu Katsina ɗan Jigawa Hajiya New York.
Muna godiya ga ilahirin masu kallon mu da suka ci gaba da yi mana subscribing a manya-manyan tashoshinmu waɗanda muke kawo muku waɗannan shirye-shirye a gare su. Musamman sabuwar tashar mu ta Alamin Sokoto TV Official, wadda ita ce ba kuke kallon shirye-shirye gare ta tare da Gidanmu Arewa.
Official sosai.
To a wannan sati in Allah ya kai mu gobe Lahadi, da yadda Allah Subhanahu wa ta'ala zan je garin Katsina, zan bakunci garin Katsina. In Allah ya yi zan biya Kano, in kuma ban je Kano ba dai insha Allahu zan je Daura da kuma wasu yankuna na wannan ɓangare. Akwai mutane da dama waɗanda suke zaune a Katsina waɗanda suke cewa da Allah idan na samu zuwa Katsina in sanar da su. To ba kowa nake iya tuna namba ko da mi ne saving sunan shi ba.
Sosai, tabbas.
So idan kun ji wannan sanarwa gobe insha Allah, in Allah ya yarda, in dai ba wani goziri ya gitta ba, to insha Allah za mu kasance cikin garin Katsina. Za mu je mu tattauna da wasu tsahin 'yan dambe da sun ka amsa sunansu a cikin shirin nan da zai dawo na 'yan
Mazan Jiya. Na'am.
Eh, kun daɗe ba ku ga shirin 'yan mazan jiya ba, to ayi muna afuwa.
Na'am.
A dukan harka ta dambe in aka ce jarumi, akwai inda wani ya fi wani, inda Allah ya hihita wani.
Gaskiya ne. Na'am.
Bari mu duba 'yan damben da suke kawo 'yan kallo a harkar dambe, waɗanda kusan in ce za mu duba ɓangarorin nan guda uku. Shin waɗanne 'yan dambe ne sun kahi a ciyar da gidan dambe gaba idan sun zo? Amma ba za mu tattauna akan waɗanda su kuma in sun zo gida shina mutuwa ba.
Ta ba
Eh, za mu dai tattauna akan waɗanda in sun zo gida yana tashi.
Rayuwa.
Za mu duba kuma wasu wasanni da ake ganin cewa za su faru a Sokoto da dai sauran wurare.
Yau, insha Allah, da kai manyan wasanni Sokoto.
In Allah ya dace da yake Sokoto akwai sharan dambe. Idan aka ce ɗan dambe mai kawo 'yan kallo, jarumta ce ke sa ɗan dambe ya kawo 'yan kallo, ko kuma wani yana da farin jinin ne kawai bai da dambe kuma yana kawo 'yan kallo?
Na'am.
Akwai su?
Gaskiya mafi yawa dai idan aka ce mutum ya kawo 'yan kallo, guda biyun nan da ka faɗa, Aminu, insha Allahu su dai wa'annan biyun da ka ambata su ke jagora. Kai su ma dai ne da su ne din jaruntaka. Ban san wanda ke zuwa kallon rago ba.
Gaskiya ne.
Sannan mai farin jini shi ma har zalika daban. Mai farin jini za ka ga cewa Zan baka misali da Ramadan Garba Ramadan. Ai yanzu Ramadan, duk wanda ya san Ramadan ya san baya bige dambe yanzu.
Eh, yana dai.
Amma ko Ramadan ya shigo cikin fili, ina magana yanzu, ai ba za ka ɗauko Ramadan ka kira shi ka ce zo kai da dogon dogo misali.
Ramadan ɗin da ba ne, na fahimce ka.
Ka gane?
Ko kai da dogon Bahagon ko kai wasa da dogon Isa.
Zayanu da sauransu. Kaga a yanzu yawwa da irin su Bahagon Alkansila, kaga a yanzu abin ya bambanta.
Ya bambanta bisa ga da.
Can kaɗan kaɗan ne ma da za ka ga. To amma still farin jinin shi idan yana cikin gidan dambe, sai ka samu akwai ɗan dambe 10 wanda in suna cikin gidan dambe ba su kayan kallo ba, amma shi shi kaɗai in ya zo sai kawo abin da ya fi su.
Gaskiya ne.
Me ya haɗa guda biyu ne, kuma kowa ya sani wannan. Ramadan dai babu magana ta farin jini duk Najeriya in dai mai buga dambe ne a yanzu. Shi wannan sai dai a cewa ne ya zo na biyu. Amma shi wannan first position ba ma mai tunanin shi.
Gaskiya ne.
Jaruntaka, kowa ya san jarumi ne. Jaruntaka ta wani ɓangare, kisa. Ramadan makashi ne. Akwai madambaci wanda ba makashi ba ne ba, amma akwai makashi kuma wanda shi kuma don lalle lalle makashi shi tabbas tabbas jarumi ne. Amma wanda za a ce madambaci dai ba makashi ba, to ya ɗan rangwantu.
Illa billah.
Ya rangwantu. Za ka ga Autan Sani gidan ɗankan da ai damben shi misali ya ci a ce ya wuce nan, amma Autan Sani madambaci ne.
Madambaci ne.
Amma ba makashi ba ne ba. To wayannan guda biyu, amma idan aka haɗa su, madambaci sannan kuma ga farin jini. Madambaci, makashi ya zama kuma madambaci ne, ga farin jini. To da mutum ya haɗa wayannan abubuwa an ƙare, Alasan ya haɗa su, Ramadan ya haɗa su. To lalle idan zaka tambaye ni, lalle mutum na farko da zan kawo ma shine Ramadan Garba Ramadan.
Bari mu duba waɗanda suke buga dambe yanzu aka fafata da su, waɗanda ake kwaɓin lakan mai nakada da su.
To a yanzu dai A yanzu zan kama mutum biyu zuwa uku.
A za mu je kowane ɓangare mu ɗauko shi mu gani ko wani ɓangare suna da su ko kuma ɓangare guda ne kawai ke da su.
Na'am, haka.
To da ba daga arewa za mu fara ba. Mu fara daga kudu. Shin kudu suna da wani ɗan damben da in ya zo ga gari yau za a ce wani ya zo, yan kallo su taho su taru su kalle shi?
A yanzu? To, idan akwai shi, gaskiya mutum ɗaya ne.
Wani ne?
Zazu ne gaskiya.
Zazu na ɗan Ali.
Shi kaɗai ne.
Zazu.
Shi kaɗai ne.
Me yasa?
Saboda shi idan za ka lura da yaƙin Zazu tun can inda aka fito, da akwai sauran lokacin, kamar misali akwai sauran madambata still a lokacin, amma dai still za ka ga Zazu ko a wancan lokacin yana kawan kallo. To ina ga yanzu kuma da ya zama da cewa irin su Zazu kuma sun yi karanci.
Gaskiya.
Sannan kuma Zazu dan dambe ne wanda idan yana dambe ka dube shi da kyau kaga, za ka ga cewa Zazu wani lokaci da hauka da ban dariya da nishaɗantarwa da jaruntaka.
Gaskiya ne.
Wanda kuma still har yanzu gaskiya bai daina ba.
Gaskiya ne.
Duk wanda zai zo ya bige Bahagon Alkansila babba, wanda ya je ya jima baya dambe, an kare mai haɓa ya dawo. To lalle lalle ya kai. To gaskiya Zazu a yanzu duk zaka ɗauko namiji dai kudu, kudu dai, gaskiya in ka ɗauko Zazu, duk wanda zaka kawo bayan Zazu sai ka ce da dama dama.
Gaskiya ne.
Da dama, sai ka ce da dama dama. Amma lalle kudu wanda zai kawo irin haka Zazu ne gaskiya. Shi kadai ne.
Shi kadai ne, bancin Zazu babu wani wanda ya biyo ba ne?
Shi kaɗai ne. Babu gaskiya.
Ina ka aje Yar Mage?
Da to na sashi. Na sashi.
Tunda kaga shi yana lokaci.
Na sashi, na sashi. Eh, na sashi. Surely na sashi. Sai Yar Mage. To gaskiya mu je haka. Thank you very much. Na gode sosai da wannan idea.
Yar Mage yana kawo yan kallo.
Na gode sosai.
Eh, tunda kaga shi matashi ne kuma ana son dambansa musamman in kace Kano, Eh, kace Maraba da sauransu, amma Sakkwato akwai wani abu da wani abu da ya ban mamaki shan su.
Amin, na gode. Sosai. Sosai sosai. Ai madambaci ne na kwakwarai. Ba san shi ba. Sosai.
Yaron nan yana tsakiyar tashi, yana cikin buge-bugen shi. Allah ya mai ikon zuwa nan Sakkwato. Lokacin da aka hito aka kai gari, Ramadan ya hito hili ya tashi, ga Yar Mage ya hito ya ɗaga hannu, mutane ba su gane Yar Mage ba.
Na'am.
Me ya kawo wannan?
To
Rashin yawon da bai zo taba zuwa nan ba ne.
Yawwa.
Duk da yanzu abubuwa social media shansu ta yi yawa duk inda kake ana ganin.
Gaskiya abin da ke faruwa shine so da yawa yana faɗi, kuma gobe zan faɗa, jibi zan faɗa. Duk wanda zai ga lafina ba ɗan dambe ne ba gaskiya. Ba makallacin dambe ne ba. Sai dai wanda ke dambe. Abin da ke faruwa shine duk ɗan damben da zai je gida guda, ko kuma an yi ganin shi wuri kaza kawai, ko kuma a ya fi jarunta wuri kaza kawai, yana ɗan da bambanci. Wanda shi Yar Mage gaskiya yana cikin abin da ya ce shi musamman kusu kuma Sokoto suna da wani abu guda. Sokoto sanannen fuska wadda idan aka fiddo kowa ya sani, to shike tasiri Sokoto.
Haka ne.
Amma Sokoto matashi wanda za a ce misali ya zo ba dambe ne da shi ba, ya zo na Sokoto, to abu ɗaya ne fa a nan Sokoto, abu ɗaya kawai ne zai iya yi ya samu karɓuwa ga Jamus ba.
Gaskiya ne.
Ya riƙa kisa.
Ya riƙa kisa.
Ya a ganin alal akalla yana kisa ya kashe mutum sun kai bakwai, to nan ne fa zai fara samun mu yan kallon Sokoto su fara karɓuwa da shi.
Wannan haka.
Yar Mage ko da ya zo Sokoto wancan lokacin, sauran wurare an san Yar Mage, amma Sokoto ba san Yar Mage ba. Ka san dalili? Mafi yawan majority mutanen Sokoto, mafi yawan su duk 'yan Jamus ne. Shi yasa sun fi sa idon su akan Dogon Dogo, akan shi, akan irin su Ramadan da sauransu.
Ramadan Garba.
Yawa Gurmaɗa misali, su kansu su ma akwai wanda da ya zo nan sananne ne, shi ma idanu na akai. Amma kudu fa nan ba gidan kudawa ne ba, ba su cika zuwa ma sosai ba kudawa.
To mu duba ci ɓangaren Gurma da magani, su kuma suna da irin waɗannan enterprising players waɗanda da su, ko in ce boxers, tun da A ce yan kallo masu kawo abin nan kuma ana cin riba da su, kamar dawa dawa ne kake gani ɓangaren?
Suna da su. Na farko shine Garkuwar Cindo har yanzu ɗin nan.
Shi Sarki Garkuwar
Sosai, har yanzu Garkuwar Cindo ne.
Shi Gida mutane za su cika gida.
ne na ɗaya. Lalle in dai dan damben Gurmaɗa ne, babu wanda zai zo a tabbatar da ya zo har yanzu din kamar Garkuwar Cindo, babu shi.
Nisa mutane ke zuwa kallon Garkuwar Cindo, komi yana da dalili.
Garkuwar Cindo na farko yana da farin jini. Garkuwar Cindo yana da yaƙi. Garkuwar Cindo idan aka zo wurin dambe gwani ne wanda idan ya taka dambe za ka ga damben shi yana da kyau. Yana da kyan kallo sosai. Idan aka bige Garkuwar Cindo, za ka ga Garkuwar Cindo ko bige shi ka yi, ya tashi kawai, ba zai hana gobe ka ga ya fito cikin fili yana wasa ma da 'yan kallo ba.
Wannan gaskiya ne.
To lalle lalle shi wannan shine dalili. Sannan Garkuwar Cindo ya share ma Gurmaɗa takaicin da babu ɗan damben Gurmaɗa shekara 10 da nauce wanda zai iya yin shi.
Akwai matasa ma da suke jin labari ne wanda da ya taho gari dole su
Dole su je saboda mi sun sannan a lokaci Garkuwar Cindo lokacin ya samu damar da gashi a aƙida ta halitta akwai waɗanda bai kai ba, amma kuma ka ga yana bige su kuma yana ma musu mummunan kisa.
Gaskiya ne.
Wanda dama ka san ko akan akwai maganar da muka muhawara, duk wanda zai zo ya ce kisa ba shine dambe ba, ba magana kisa ake ba, a'a, kame kame ne wannan, ba gaskiya ne yake faɗi ba, kame kame ne.
Gaskiya.
Kisa shine Garkuwar Cindo. Duk wanda zai lissafa ma sai zaka ji ya ce Garkuwar Cindo ya buge wani, ya buge wani, ya buge wani. Idan ka zo ka ce to ai wani ya buge shi, a to waƙa magana kisa kuma? A to ya za a yi kai ka ce kuma ya buge wani, kuma an zo ai magana kisa kuma ka ce ba magana?
Ba rana shi na jin
Don haka
jin ka.
Don haka kisa mafi yawa Mafi yawa kisa shi ke kawo.
Tashi ni ba ruwa na.
Garkuwar Cindo yana kisa.
Yana kisa.
Kuma yana kisa na gwaninta da burgewa sosai.
Wanda babu gardama, eh. Gaskiya ne.
To lalle idan ka ce Garkuwar Cindo a yanzu kuma still zan kawo ma mutum ɗaya shi ma na biyu. Tsakani da Allah, Dogon Dogo ne.
Shi ma in ya zo ga gari mutane suna
Sosai. Idan yau aka ce yau ka ɗauko garkuwar, ka ɗauko Dogon Dogo ka kira shi, ka ɗauko ɗaya daga cikin wayancan, ka gane, don za mu je a gusu, amma dai bari in faɗi matun nan. Misali ka ɗauko a yi kullum ko ka ɗauko Alasan, ka ce ka samu su dambe yau nan Sokoto, dambe za su ma naira 500,000, banda kokwanto sai ka naira miliyan 1,500,000 ko miliyan 2. Dogon Dogo ko ba kullum yake dambe ba, in yana cikin fili sai an zo kallo, saboda musamman kaga akwai fila, akwai gidajen dambe da yawa wa'anda shi shi kaɗai ne ɗan Gurma da ke iya share ma kowa hawaye game da wannan issue din. An yi shi nan Sokoto yayin da Musa Ali Kanan Bello ya zo ya yi ma Shagon Jango kisa biyu. Ana da cikin Musan Ali Kanan Bello a lokacin, Dogon Dogo ya zo ya bige shi kisa biyu, Dogon Dogo ya mai.
Gaskiya ne.
Sai aka zo kuma ga sunan su Dogon Carki ne, suwa suwa, one by one.
Mai ba.
Ya biyo su a lokacin yana duka sai ya samu karɓuwa.
Sai da ya
Eh, sannan kuma a lokacin dama ka san na gaya ma wannan wuri biyu ne idan kana son dan nan kai kana kishin kana son tasiri, wurin nan biyu ne, Katsina ko Sokoto, in Kano ko Sokoto. Idan dai ba wannan wurin biyu ka zo ba, lalle lalle akwai rangwame ga jarumta ka da sanayya.
An san shi Sokoto. Da ya je Kano ya kai ƙara hitowar shi, ya buga damben sarauta wani gari.
Kano.
Tun da aka fara damben sarauta ɗin nan har zuwa semi final, ana kawa semi final ma a Gurma da gaba ɗaya ake magana shi kadai.
Dogon dogo.
Wanda ni ina cikin waɗanda na ce ni a fahimta ta ma a yanzu in akwai wanda zai ci mu gasar dambe, na ce Dogon Dogo ne.
Wannan gaskiya.
Sai gashi Allah ya sa kuma ya kai har final. To kaga a ce can ma ya je ya share mu Gurma da hawayensu.
Wannan
Duba da cikin competition din akwai su da yawa, har misali akwai har Dogon Bahagon Zayanu, wanda ko ba ka ƙaunar Allah in zaka magana dan yanzu dole dole sai ka ɗauko shi kasa a ciki.
Kwarai da gaske.
To amma duk da haka shi shi kadai ne zama zakara wanda ya kai final ya yi dambe da Alƙanan Bello.
Gaskiya ne.
To na biyu, na uku wanda da cizon tsaya don kaga yanayin lokaci kai da ke cewa shine Bahagon Alkansila babba. Duk da Bahagon Alkansila bai yawo.
Shi ma yana
Wanda kullum ina gaya ma rashin zama wuri ɗaya ga ɗan nan da bai ba. So musamman kuma ba za ka iya zuwa Sokoto ko Kano kai wata ɗaya ba. Damben ka ya ragu. Lalle damben ka ya ragu. To amma still duk da halin nan da ake ciki, zaman shi cikakken jarumi ne Bahagon Alkansila kake ganin yanzu, kuma still duniya ko kuma kowa ya san shi, amma kuma mai bai yawon dan ba. Bai yawon dambe amma san jarum taka ce ko to inda a ce yana yawo yau, yana zuwa Sokoto, yana zuwa Kano, billahi allazi la ilaha illa huwa, da yanzu duk wani wanda ka sani da yanzu Dogon Dogo da Dogon Bahagon da yano za a je su ne gefe, shi shine na dai.
Gaskiya ne. To idan ka duba nan ta Sokoto kuma akwai Bahagon Umaru. Shi ma yana ɗaya daga cikin matasan 'yan dambe masu kawo 'yan kallo musamman ɓangaren Gurma da nan Sokoto nake magana.
Nan Sokoto. To sauran wurare ne nake
Da kuma can Ibadan da Lagos in yaje, duka wannan wuraren kuma suna da in ne magana shi to kamar zan yi magana su tare da Shagon Jango.
To gaskiya ni ba so yawa, to shine magana.
Kaga ko ko yau Jango ya isa Alaba, to za ka gidan nan kamar ya barke.
Shagon Jango ne nake so in sanya na ma ni. Eh, dama ai shine zan sanyo ni yanzu. Don mostly ba Bahagon Umar din ba, amma dai shi yana, amma dai shi Bahagon Umar ya fi karɓa Sokoto, amma dai inda ka je yau da an ce Alasan yau zai dambe da Shagon Jango, idan ka ce naira 5,000 za a shiga a kalle shi, sai an shiga.
Wannan gaskiya ne. To bari mu tsallaka Jamus.
Jami'a.
Ko in ce Arewa. Arewa su kuma su suwa ne suke da 'yan dambe waɗanda misali ke kawo 'yan kallo yanzu? Wane ne na farko cikin Arewa?
To wannan sun firin jayi ga kawo 'yan kallo, sun firin jayi Arewa. Ka san hujja? Ah, saboda arewatawa sun yi karanci, sannan kuma mi dambe yau idan kana son shi, matasa ke dambe.
Matasa Haka ne.
Da birgewa. Suke da matasa. Jamus yanzu suke da matasa, ainihin matasa. Ah, bari in ɗauka, ba sai na ce zan je gaba ɗaya ba. Na farko, kaf wannan iskan da yake bugawa yanzu dai, a ce an samu wani dambe zai yi da wani, in dai babba ne, Autan Mamman ne.
Tamam.
Autan Mamman ne. Kuma ni inda a ce
Anya ba sai na bar da bet ɗin ga 'yan kallo ba.
Inda a ce yau za a kira Autan Mamman, a ce ma Autan Mamman zo Sokoto, kwatsam ana zaune haka, sai a ce kai gobe za a yi dambe fa da Autan Mamman da Bahagon Mai Takwasara Sokoto. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Ta kafiri ta ƙare.
Insha Allah wani sai ya rasa tiket ɗin da zai shiga gidan damben nan. Ko kuma a ce a kai Autan Mamman zo gobe na sama dambe da kai da Garkwacin Do cikin kishir wannan da ake ciki. To lalle lalle ina tunanin ila har saman itace wasu sai sun kalli dambe rana. Ka ji wannan? Amma idan aka zo ɓangare ɗaya, wanda idan ya zo zai fi kowa kawo 'yan kallo kaf shine Alasan. Alasan yana da 'yan damben da idan ka ƙirgo su yanzu ka jera su, kowane ka samu Alasan dambe da shi sai ka mawo gadon guri ya gina nan manka. Dogon Dogo, ba sai na wata bayani ba, kai ka sani.
Gaskiya ne.
Idan ka samu Alasan dambe da Dogon Dogo, shi ma wannan gidan sai an rasa wurin zama. Idan ka ɗauko Alasan still yau ɗin nan ka ce ya zo ya da Garkwacin Do, haka za a yi.
Haka ne.
Idan ka ce da Bahagon Mai Takwasara da Alasan zo a yi dambe nan, abin da zai faru kenan.
Gaskiya ne.
Idan ka ɗauko Bahagon Alkansila babba, la ilaha illallah, ka kawo shi, gida zai cika.
Gaskiya.
Idan ka ɗauko har Dogon Koko Besse, ka kawo shi ka ce zai yi dambe da Alasan, sai gida ya cika. Idan kai Aminu, abin ba magana.
Gaskiya ne.
Ba magana ma.
Ga sunan suna da yawa wa'anda in ka ce da Shagon Jango zai yi za a cika. Sannan ka san wani ma babban mamaki kuma, wallahi in ka ce yau shuwali gashi an yi sanarwa ta dambe, yau za a yi dambe da Alasan da Bahagon Umaru, in Allah ya da kila wani ɗan Jamus ɗin da ɗaya da shiga gidan nan ɗai, in Allah ya da sai ya fi mutum dubu nawa. To abin da yasa shi zan sa shi a rankin, shi yana da wa'anda duk aka sa mai dambe da su, dambe ne na tashin hankali, sannan kuma dambe ne wanda buƙaci ake da damben. Wallahi in kace ka samu Alasan dambe da Bahagon Zayyanu, akwai shiga. Idan kace ka samu dambe da Bahagon Mai Takwasara, akwai cika. Idan kace ka samu dambe da Dogon Dogo, akwai cika. In kace ka samu dambe da Dogon Bahagon Zayyanu, haka. In kace ka samu dambe da Shagon Jango, in kace ka samu dambe da Bahagon Alkansila Babba, don haka in kace ka samu dambe da Garko Kurma, in kace ka samu dambe da Zazu, duk gidan da ke Najeriya, duk inda aka samu Alasan dambe da ɗan dambe ya fi ƙwara 15, sai ya fi kowane dambe ta ya.
Gaskiya ne.
To lalle Alasan shi kan kadin.
To a Sokoto na ga wani abin mamaki shin su.
A inda gidan su damben Sokoto ne, shi kuma a yau mutum guda zai zo, duk wanda zai dambe da shi, shi kuma sai ya fi kowa. Shine ai kullum.
Ai kullum yana da wannan harin jini.
Saboda yanzu dai tarihin gidan tun da aka fara dambe na gargajiya a Sokoto, idan ka ɗauki shago, babu wanda ke da rekod ɗin da ai kullum yake da shi a Sokoto. Duba da Sokoto.
Kai ga wani shago Ciki Ahmad Makera.
A shagon Bakura dai.
Ok, bancin shi babu wani mai tarihi.
Tarihi makamancin nashi sai a yi kullum a yanzu inda ake.
Gaskiya ne.
Jafaru ya zo Sokoto.
Jafaru ya zo.
Lalle bai faɗi ba Jafaru.
Eh, bai kashe.
Amma bai bige kowa ba. Bala Yaro zai baro Kaduna, Lagos ya zo Sokoto. Wallahi in ka je Sokoto sai an bige ka. Ya ce ai ba ma kaza, ya zo ya ce shi da na bige Balan Bako shi dawowa zai kwantar da hankalin ku. Ya zo Balan Bako shi mai kisa biyu. Mamman Raba Gaddama ya faɗi Sokoto. Na Bacira ya faɗi Sokoto. Dan Taga ya faɗi Sokoto. Garban Taka Lafiya ya faɗi Sokoto. Shagon Jije ya faɗi Sokoto. Kowa ya ɗan Gero ya faɗi Sokoto. Manu NPC ya faɗi Sokoto. Kai kowa ya faɗi Sokoto. Kaf duk ɗan damben da ƙasa zai iya zuwa ya dambe biyar Sokoto, wallahi ya faɗi Sokoto.
Akwai wanda bai Akwai wanda bai faɗi.
Akwai Shagon Mada. Ya faɗi Sokoto.
Akwai wanda bai faɗi ba, Malam Shamsu.
Dan Wudil.
Barka da yaƙi, Dan Wudil.
Na sani.
Mai horon mu.
Amma idan za ka ƙirga.
Shigowa ce ta kai yawan ta a kullum.
Eh, amma me?
Kuma ya zauna, yana zauna ya Kuma yana
Ka saura ka ji. Ai kullun ya jero kwana 7 zuwa 8 zuwa 10, kullun sai ya dambe. Ka fahimce ni?
Shi ma Jafaru haka yi.
Jafaru haka yi, amma dai bai buge kowa ba.
Bai buge kowa ba.
Amma ya cikin wannan filin, yayin da Dan Aliyu Garkwacin ya bige shi a lokacin ana cikin takeici. Yaron nan ya zo ya dambe daga Garkwacin na farko. Kaga yadda dambe ya kasance.
Gaskiya ne.
Wani babban abin birgewa da kuma nice yaron nan ya san me yake shine da aka zo dambe na biyu aka yi damben aka kare, ba kafa ake magana da shi ba. Damben ne na farko na Garkuwar Cindo da tsoro yake yi, a dole zai riƙa abin nan, amma da ya fahimci ga damben da aka dawo dambe na biyu, kaga yama Garkuwar Cindo kafa.
Bai yawan kafa.
Me ya kare Garkuwar Cindo?
Hannu.
Hannu. Ya bige Aljanin Yahaya nan Sokoto.
Gaskiya.
Dambensa ya kai huɗu da Garkuwar Kurma. Kaca kaca. Ya bi Garkuwar Kurma cikin nan gidan.
Ya kace Garkuwar Kurma, wannan gaskiya ne.
Ya bige na Aisha cikin nan gidan.
Ya buge na
Shagon Bahagon Alka'oji, jaki mai cin duka ne da shi.
Ya kace.
Ya bige shi nan.
Lalle ya kace shi ya faɗi.
Ya yi dambe da Shagon Kosilaye, ba kisa. Ya yi dambe da Manon Garkuwar Cindo, babu kisa. Ya kai suna da yawa. Ya yi dambe da Bahagon Buma, babu kisa. To suna nan da yawa.
Da Bahagon Umaru ma babu.
Ya yi dambe da Bahagon Umaru, babu kisa. Ya dambe da Dogon Dogo, turmi shidda nan Sokoto, babu kisa.
Wannan gaskiya ne.
To lalle shi Dan Wudil, kamar yadda na lissaho, ba ka iya lissafa min mutum biyar da ka san ya buge nan, wa'anda za ka ce ga su kowa da ka bari ya sani kamar irin wa'annan.
To ya kashe Sayi lokacin Sayi dan damben ƙwarai ne. Ya kashe Bahago Mai Matsala. Ya kashe Cikan Gulmari. Ya kashe Shagon Sani Dan Gurmada.
No.
Ya kashe su Sanin Tarasa. Kaga da su babun Bahagon Dutsen To ya za ka ya za ka dibi Ka ce bai kashe na ƙwarai ba.
Kai malam, Allah da Allah bai a to na na ɗauki abun Bahago. A na ɗauki abun Bahago ciki.
To ka gani. To Dan Wudil ya kashe manyan yan dambe gaskiya.
Eh, abun Bahago ɗaya ne dai mu cikakken dan dambe cikin su gaskiya.
Musamman in ka dibi ma A'a, Bahago Mai Matsala kai kaɗan ka ce ba dan dambe ba ne.
Abun Bahago kawai ne.
Shagon Sani Dan Gurma da Bahago, kai ka san cewa wasu ma sun gagar Sani ya kashe su.
Ta ce masa ba Shagon Sani ba dan dambe ba ne. Cikan gulmare wane na ka tafi a garin ga bai taka mai burki ba.
A'a, ba gaskiya, dawa dawa ya taka mulki Sokoto.
To saboda haka abin da nake so.
A'a, dawa dawa ya taka mulki.
Su Mahaukacin cica na kudu su garkuwa.
A'a, ba to ai wannan shirme ne.
To a'a, a'a, Na rantse da rabbi samawa.
A'a, shagon baban gida. Tsaya. Naji, na ji.
Cika ya kasa garin ga ko cikin mahulki ba ka tsara ya kashe.
To amma ko a lokacin ba su ne manya ba. Tsaya, ko a lokacin ba su ne manya a wannan ba.
Ana kiran su manya.
Ai amma dai ba su ne highest ba.
Ana kiran su manya.
Misali.
Tunda har autar Sakido ya kasa garin ka. Su ba hagon na Bacirawa Fijo mota gudu. Shi ba cikan gulma ne in ba kala.
A ni kan ban sani ba. To amma dai me?
To wai ko lokacin ba kalla kaka yi.
Za ka je. A ina buga dambe lokacin ai.
To kake cewa baka sani ba.
Sauki a muke na yi. A ni na san wayan da ya kasa. Amma the highest lokacin na ce A to ni bayan aka yi.
Ni gaba na an To gaba na an kai. Dan Wudil, dan Wudil Shansu.
Wallahi tallahi ai kullun ya hishi tarihi Sokoto.
Eh, amma dai shi dai bai faɗi ba, shi ma ya zauna ya tsaya.
Ai ko Jafaru bai haɗe ba.
Za mu tsallaka magana ta gaba, shine da yau akwai wani gagarumin shahararren dambe jihar Sokoto wanda an kasa na mutum uku daga ɓangaren Jamus kudu da kuma Gurma. Da ɓangaren Jamus, wato wanda ka wakilta su, ya ɗauko Sadiq Shagon Bago 'yan sanda.
Kai ke shi ke wakiltar su.
Sai kuma Shagon Nadada daga ɓangaren Kudu wanda aka ɗauko, sai kuma Garkuwar Kurma.
Kudu. Na ɓangaren Gurma.
Yau da aka yi an ka jefa ƙuri'a, shi Sadiq ya ɗauko Shagon Nadada, wanda ke nuna cewa Garkuwar Kurma zai jira wanda nan Zai final da Duk da cewa irin wanga dambe an sha sani, an san cewa kowa sai ya haɗu da kowa.
Yawa zai final da shi. Shi ya ɗauko hutu shi Garkuwar Kurma. Ni kana tunani na za a ce kowa zai dambe biyu ne kawai, daga ƙarshe wata is the result ta yanke. Amma yanzu dai presently abin da ya faru, Garkuwar Kurma ya je final, shi yake jiran tsakanin na Dada da Sadiq, duk wanda ya bige wani ya jima.
Mu duba Nadada da Sadiq.
Na'am.
Shahararrun yan dambe ne matasa masu ƙarfi ga jikinsu, waɗanda ko in ce suna da salon dambe na cin duka. Yau ya kake ganin shi wannan? Wai yan kallo za su ƙayatu da wanga dambe?
Ba kaɗan ba ma.
Me zai ƙayatar da yan kallo?
Abin da ke faruwa, shi Sadiq da shi da Shagon na Dada, da kwai wasu abubuwa na dambe waɗanda suka yi tarayya a kai. Cin duka. Yawwa, da jimawa ana dambe. Da kuma ɗauki firejin. Cin duka daban, jimawa kana dambe daban. Ka fahimta?
Kamar ka ɗauka.
Shagon Jango ya zo ya misalin Bahagon Ramadan, duk inda ɗan dambe ke kai ya kai, amma bai wuce turmi kaza.
Dan damben turmi guda ne.
Yawwa.
Kamar yadda ya ce, haka.
To wannan kaga shi yake, amma wanda ke shi ba shi ke cin duka ba. Shi dan wahala, amma wanda zai yi turmi uku, to shi wannan shi ake ce dan damben wahala misali. To gaskiya kowane su haka yake, amma babban issue shine akwai wata dama da idan ana barinta, lalle lalle za a yi ɓanna. Shi Shagon na Dada ya sani a wannan lokacin, lokaci ya fara bigewa, ya fara wucewa, wanda za ka yi tsaye kana ka ce za ka ba mutane lamunin bugu. Na ga an yi shekaran jiya ne ko jiya zuka, na ga an yi ma yaron nan na Kano ne ke ba da lamuni, Shagon Babba. Na ga an mai wani mangari.
Da wurki lili ne ya yi mangare ya kace shi ga Baki ya faɗi.
A waya nake kallon shi. Wallahi Allah shaida ne, duk wanda ya kalla ya ji, wallahi da ya same shi ko ina kana jin kukan dukan nan.
To shi ma ai kafin wannan lokaci sai da ya kace.
Ok, shi ma ba lamuni ya bashi.
Ya kace Shagon Boka. A'a, mangare ne, ka san shi mangare bai da magani.
To ai shi tsaye, shi Shagon Babba tsaye ya bashi lamuni ne wai.
Duk shahara
Sai ya zo da mangari.
An kai mangare ana kace ka.
Yau to wai jiya Jiya da aka taka dambe, Dogon Bagon Zayanu yana ci da wuta ne yanzu kuma a hannu. Wallahi let me tell you in general, a hannu Gurma da yanzu hannu babu mai hannun kisa irin na Dogon Bagon Zayanu. Sannan ba ma wannan kadai ba, babu wanda ke kisa irin shi yanzu.
Mai yawan nan da nan.
Gurma Sosai. Ko Sha'aban kawai, Sha'aban na san ya mai biyu, Dogon Messi na san uku ya mai. Ba da jima cikin wannan lokutan ya zo nan yawa abun ya buge abun inda Salisu abun inda ya buge Salisu abun inda ya zo yawa wannan biyu. Dogon Abaje biyu.
Abaje, wannan gaskiya ne.
Cikin ɗan lokacin nan, to baka da ɗan damben Gurma da cikin wannan wanda za ka kawo kisa biyar da ya Ya kaɗa ɗan yalan Skido duk cin duka ɗan yalan.
Ya kace dan yalan Skido duk.
To baka ya kawo wanda ya kisa biyar Gurma da daga lokacin da ke magana zuwa yau irin shi shine wallahi gaskiya.
Wannan gaskiya. Shine ko?
Ana dambe kawai ka juya ka bashi Lamuni. Ka duba yaron da yake a san mabuga, sai da ya kalle shi fa ya auna nan wurin jijiyar nan.
Ga jijiyar
A Sokoto abin da muke ce mata makon lahiya, yawa.
Na maga makon lahiya ya kace.
Wallahi da ya bige sai gashi ya kwance lafiya kalau din kuma.
Allah da ya manta sai.
To lalle lalle in dai haka za a yi dambe, to akwai ana iya bigen dada, amma abin da ke babban matsala shine kowane cin duka ne da shi.
Sai dai an tashi kenan.
Sai an tashi, saboda ni a sannan tsakanin su kuma ba wani zafin hannu ke gare su ba. Idan da shagon na dada yana da zafin hannu, akwai dukan da ya ma dogon bakon da ya jiya da sai ya faɗi.
Gaskiya ne.
To ba su da zafin hannu. Sadiq in ka kalli damben shi har da bagon Umaru, za a yi kaca-kaca, kaga an mai wani duka ya ɗauke, amma shi ma kuma kaga ya duka amma kuma ba a ɗauke ba. To amma in dai a hannu, gaskiya tsakani da Allah, na dada ya ɗara Sadiq yanzu gaskiya.
Baba dai Ahmadu Galange ya ce galla aka wa takin reni ga wani ya hor mazuma.
Eh, to akwai final ɗin, zaka ji shi garkuwar kurma.
Final batun da ba mu san wanda ya fito ba.
Garkuwar kurma duk wanda ya fito da shi, shi zai final insha Allah.
Gobe za Za mu ɗora. To za mu yi shiri da daddare, kasancewa kan hanya nake. Shirin da zai zo muku gobe yau da daddare, in Allah ya sa an ƙare, za mu yi magana final ɗin da za a yi gobe. A madadin duk wanda suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku, musamman wanga ɓangaren masu ɗauka daga Jaruman Dambe TV a ƙarƙashin jagorancin a Zurkan Naini Shehu Kajiji da kuma Shamsu Shagon Niga, sai 'yan mazan jiya TV, ni Alamin Sakkwato nake cewa to fa ku huta lafiya.
Allah ya samu dace.